To ana akwai wata shubha, akwai masu cewa dan mi mutane za su kiran kansu ahlus sunna? Kace kai ahlus sunna ne, wannan ya ce shi ahlu kaza, wannan ya ce shi ahlu kaza. A Qur'ani dai ai Allah musulmi ya ce mana. An gane? Sai su ce huwa sammakumul muslimina. Allah kawai musulmi ya kira mu, da haka kowa ya ce shi ahlus sunna ne, ko wani ya ce shi salafi ne, wani ya ce shi athari ne. Wannan mutum ya inkarin ka ce makanka ahlus sunna, to wannan ga sahabbai da tabi'ai ko kuma ga salaf ne yake inkari, ba wayanda ke gaban ka din na a yanzu da karina ba su ne kake ma inkari, saboda sunan ahlus sunnati wal jama'a tun a zamanin tabi'ai ya bayyana, kamar yadda Muslim ya rawaito a muqaddimar sahihi din shi. Ibn Sirin me yake cewa? Yace lokacin da fitina ta faru, da musulmai tare ne ake, babu wata dariƙa, ba wata biɗa, ba duka kowa kan abin da annabi yake akan shi ne ake, sallallahu alaihi wasallam. Aka zo fitintunu suka bayyana, khawarija suka bayyana, 'yan saba'iyya suka bayyana, kaza da kaza, hayaniya ta fara yawa. To a lokacin sai aka tantance mutane. Hadisi ma in ka zo riwaya ba a karɓa, sai ce sai a dubi su wane ne ahlus sunna, sai a rinka karɓan hadisan su, su wane ne yan biɗa, sai watsi da hadisan su. Kenan suna ahlus sunna tun a lokacin ya bayyana. Duk da akwai athar da ake rawaitowa daga hatta sahabbai rasu Abdullahi ibn Abbas cewa yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, yace taswaddu wujuhu ahlul biɗa wa tabyaddu wujuhu ahlus sunnati wal jamaa. Sai dai wannan asarin bai inganta ba. Ashaku wa huwa al-imanu billahi.